Daga Kamaru, yankin da ke amfani da harshen Ingilishi wato Ambazonia sun sanar da janye dokar kulle da suka sanya wa al'ummar yankin domin ba su damar kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar na ranar 12 ga watan Oktobar da muke ciki. Wata sanarwa da ta kaɗa dandalin sada zumunta ta ce 'yan awaren sun baiwa jama'a damar walwala a tsakanin rukunin 11 da 13 ga watan nan don samun sukunin kaɗa ƙuri'a a zaɓen ƙasar na Kamaru. Sanarwar 'yan awaren ta ce jimillar ranaku 3 al'ummar yankin ke da su ba tare da tsaurara dokokin kansu ba. Haka zalika ta bayyana tabbacin samar da tsaro ga rumfunan zaɓe da masu kaɗa ƙuri'a ko ina cikin ƙasar ba tare da sun kai hari ba. Kazalika al'ummar yankin sun samu sassaucin matsin da suka fuskanta tun a bayan da mayaƙan suka karɓi ikon gudanar da yankin. A shekarar 2017 'yan tawaren na Kamaru suka yi fada da gwamnatin wanda ya yi sanadiyar rasa dubban rayukan jama'a, inda mayaƙan suka sanya dokokin kulle duk dan su nuna ƙarfin sun kai.
An fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar Uganda a hukumance, yayin da ake ganin za a kuma fafata zaɓen tsakanin shugaba mai ci Yoweri Museveni da babban abokin hamayyarsa Bobi Wine, kamar yadda ta kasance a zaɓen shekarar 2021. Hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da jadawalin yaƙin neman zaɓen a hukumance ga ɗaukacin 'yan takarar shugaban ƙasa takwas da za su shirya tarukansu a faɗin ƙasar tare da kaucewa rikice-rikice. A makon da ya gabata ne dai hukumar zaɓen ta tabbatar da cewa shugaba Museveni da Bobi Wine su ne suka cancanci shiga takarar shugabancin ƙasar. Museveni mai shekaru 81 a duniya ya sake neman tsayawa takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyarsa ta NRM bayan shafe kusan shekaru 40 yana shugabancin ƙasar. A shekara ta 2017 'yan majalisar dokokin ƙasar suka gyara kundin tsarin mulkin ƙasar dangane da ƙayyade shekarun neman shugabancin ƙasar, wanda hakan ya baiwa Museveni damar tsayawa takara har tsawon lokacin da ya ga dama. A wani taron manema labarai da ya yi a makon da ya gabata, ya bayyana irin nasarorin da ya samu, ya kuma sha alwashin ƙara dage damtse wajen bunƙasa fannin ilimi, samar da ababen more rayuwa da kuma kiwon lafiya. Sai dai 'yan adawa sun yi tir da yadda gwamnatinsa ke take haƙƙin ɗan adam da kuma murƙushe abokan hamayyar siyasarsa. Shugabar hukumar kare haƙƙoƙin ɗan adam ta Uganda, Mariam Fawzat Wangadya, ta yi kira da a gudanar da zaɓe cikin lumana da adalci. Ta kuma ƙara da cewa dole ne shugabannin siyasa su guji kalaman tayar da hankali. Kazalika dole ne hukumomin tsaro su yi aiki da ƙwarewarsu, kana 'yan ƙasa su yi amfani da 'yancinsu cikin mutunta juna da kuma haƙuri, a cewar ta. Za a gudanar da babban zaɓen ƙasar Uganda a ranar 12 ga watan Janairun shekarar 2026. Ummi Abdulmumin Wudil, Afirka a Yau.